A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ni ne Zuma na Bala Shagari, na Altine Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoje, na Ibrahim Gugu ɗan Shinkafi, na Sani Gwamna Manci, na Emir Ɗan Sadau Eskudu ba. To yau ga mu gindin mangoro, kuma mun zanna gindin mangoro ba mu bacin kowa. To yanzu dambe ne zan aza. Don abin da yasa za mu aza dambe mu, in dai damben mota ne gare mu an hagani. Mun wuce mu yi ba damben mota mu ce mun aza mota ba mu ba da mota ba wallahi, ko mu ba da mota ta gaza kai wanda mun ka ba ita gidansu wallahi. Kuma da ikon Allah da yadda Allah, ni duk Najeriya mai gidan dambe garin ya ga buga kwashe mu an gare ni an ka ga buga kwashe, kuma mutum bai iya sa mota da kai ne sai dai in an kama mai. Ni ko duk lokacin da nake sa mota a gaya min mutum guda ko ya hito ya ce ni Alzuma ni kama ma ka sa mota. Kuma tun da nake sa mota, in akwai wanda ka bi na ₦10 na kuɗin mota wanda nake sawa gaba ga kowa da ka sayan mota in zo in sata, in akwai wanda ka bi na kuɗi ya hito gani. Mu mun wuce gaban ƙarya, mun wuce gaban ƙarya ta mota. Kuma mota gare mu an ka ga buga kwashe, gare mu an ka ga buga kwashe. Mu yanzu abinda mun ka hito mu samu ƴan dambe, na hito in samu ƴan dambe 200,000 tsakanin na Aisha da Zazu. Wanda ya buge yana da 100,000, wanda an ka buge yana da 80,000. Ya wanke jiki ne, kaga an tsere mai da 20,000, da 20,000 an ka tsere mai. Don haka na samu Zazu da na Aisha dambe na 200,000. Wanda ya buge yana da 100,000, wanda an ka buge yana da 80,000. In ka yi haka ga Ali Zuma ka yi ka gani, in ka buga kwashe na mota ga Ali Zuma ka gani. Babu duk wanda da duk wanda ka irin sauga ta Ali Zuma bai taɓa shiga saugar wani ba, sai dai in ka yi ka gani ga Ali Zuma. Muna kai fagen in mun ka samu ɗan dambe kuɗi bai zo ba, aboki ne ya zo. To in aboki ne zo, to bai zo banza. Za mu ɗauki kashi guda mu ba aboki ne ya riƙe. Ba dai bai zo ba wancan ba ko? To kai ka zo, za mu ɗauki kashi guda ko mu mai da damben nan tsakani ne da wani. Don haka mu in mun ka aza dambe, da mun aza maka dambe ka shiga kuɗi. In an buge ka kuɗi, in ka buge kuɗi, in ma abokin damben ka bai taho ba kuɗi ƙasa za mu baka rabi. Don gare mu an gani duk abin da mutum ka yi in dai na dambe ne gare ni gani, gare ni Alzuma, ni an mai dambe, ni dambe a Najeriya. Sai yanzu da yaro na ɗan auta Sanusi ɗan auta, da shi ma ni koyo mai daga Bini, yanzu yana Katsina. Don hakan ga mu ne na san sirrin dambe, kuma nuna san daɗin dambe, kuma nuna san baƙin cikin dambe. Duk abin da kuma Allah ka ba mutum ga dambe ya ba mu. Duk wata baiwa da Allah ka ba mutum ga dambe ya ba mu.
Mu anshi albashi ga dambe, mu tahi kuma mu anso wani wuri, kuma mu je mu anso wani wuri, mu tahi ga 'yan siyasa kuma su bamu, kuma mu tahi ga sojoji su bamu, mu tahi ga 'yan sanda su bamu. To babu abin da dambe bai min ba. Ina da wallahi soja ya yi ƙarhin 1000 a Najeriya wanda ka ƙannata, in zo ga kowane ya bani. Ina da wallahi ɗan sanda ya yi 1000 wanda ka ƙannata, wanda zan zo wuri ne ya ban kuɗi ƙasa. Don haka alhamdulillahi, na gode ma Allah. Soja ko tun daga Musa ba mai yi da mai gida Buba Marwa, tun daga Musa ba mai yi daga mai gida Buba Marwa nake tare da sojoji. Tun ina Lagos ina koyon dambe nake tare da sojoji har abin da ya kawo yanzu. Don haka mun gode ma Allah. In dai game ga harkar dambe ne, alhamdulillahi. In dai game ga harkar dambe ne, alhamdulillahi. Kuma Ubangiji Allah ji kan Baba Mai Goro. Don in ba haka an ka ce ba, mutane ba su ganewa. Wasu in ba an ce Baba Mai Goro ba, ba su ganewa. Da aji ba mai gida Tambari Yabo, Ubangiji Allah ji kanshi, Ubangiji Allah gafarta mai, Ubangiji Allah sa na cikin aljanna firdausi. Allah ji kan Tambari Yabo. Don duk wani ɗan sanda da na sani, albarkacin shi Tambari Yabo na san shi. Sannan duk wani soja da na sani, albarkacin Musa ba mai yi da Buba Marwa, su na sani san sojoji. Musa ba mai yi shi ya haɗa ni da Buba Marwa. Kuma shi mai gida Tambari Yabo, ko gani na kai ka gane shi, ka san ɗan uwana ne. To duk ɗan sandar da na sani, Allah ya haɗa ni da 'yan sanda, shi ya haɗa ni da su tun duniyar da har abin da ya kawo yanzu. Ubangiji Allah ji kanshi, kuma Ubangiji Allah ji kan Musa ba mai yi. Ubangiji Allah ji kan Musa ba mai yi. Allah sa, Allah gafarta mishi, Allah sa yana cikin aljanna firdausi. Musa ba mai yi, na ji daɗin wannan mutum, kuma na ji daɗin Buba Marwa. Lokacin ana Lagos, Buba Marwa ya kai ni Iware, Imo State. Kowa ya sani lokacin da an ka dira cikin Iware, Buba Marwa ya ɗauke mu cikin jirgi, mu ɗan sport, an ka kai mu Iware. Buba Marwa, duk wanda ya dawo, tun kuɗi na da daraja, tun kuɗi na da daraja, 500,000 ya ba kowa. Yana gwamnan Lagos. Mutum bakwai na buge Iware. Kuma duk wanda ya tahi nan kowa ya sani, kowa ya sani. Daga lokacin nan Bini, har Bini ta gane ni, ta ɗauke ni, ta raba ni da Lagos, ta kai ni Bini, an ka kama min albashi ya bisa zuwa. Don haka na gode ma Buba Marwa, shi yasa an ka san ni, Allah yasa an ka san ni, Buba Marwa yasa an ka san ni. Don zuwan nan Iware na ji daɗi ne. Mutum bakwai na buge daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 7, wai daga ƙarfe 10 na sahe zuwa ƙarfe 4 na maraice na buge mutum bakwai. Don haka na gode ban Buba Marwa. Don hakan ga alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Ka zo kallon damben na Aisha da Zazu. Ka zo kallon damben na Aisha da Zazu. Kai! Za a yi ɓatacciya. Gurmaɗa sun ce su adda 100,000. Kudu sun ce ina, su Uju kuɗin tawaye sun ce ina, sun ce ina. To wallahi wannan dambe sai an tashi. Alhaji Tanko daraktan magana ya zo ya yi shiru, bai ce ƙala ba. To dambe tsakanin na Aisha da Zazu, wallahi sai an tashi. Kai baka cewa na Aisha zai buge Zazu, ko waye kai, kuma kai baka cewa Zazu zai buge na Aisha. Wallahi wannan dambe sai an tashi. Wanda Allah ya ba sa'a shi kenan.
Wanda Allah ya ba 100,000 shi kenan, kuma in Allah ya baka 80,000, ko an buge ka kana da 80,000 ka wanke jikinka. Ina bakin ciki? Babu bakin ciki ga gidan damben Ali Zuma. Da ka wai ba a buge ka a ce baka samu ba, ko a ce an azama dambe baka samu ba gidan damben Ali Zuma. A'a, ko buge ka an kai za a baka 80,000 ka wanke jikinka. In ko ka buge kai adda 100,000. Kuma na yi imani da Allah, kuɗin da zaka samu a gidan nan in ka buge ka ƙarhin 200,000. To Allah ɗaya san abin da zaka tai da shi gidanku. Don haka nike kiran jama'an Nasarawa, irin mutanen da a gare ni Maraban Nyanya da na Hakkafi har Nasarawa. Ina gayyatar mutanen Nyanya Maraba, ku zo kallon damben na Aisha da Zazu. Ina kiran mutanen Neja. Neja daga nan har Kontagora, har Bida, har Mariga. Kai, muna kiran mutanen Bina. Don kowane lokaci mutanen Bina sai sun yi mota 10 ko 20 sun zo kallon dambe daidai. Balle Jansi lahiran makwaɗe ta Kaduna ba. Ga damben ku nan wanda kuka so nasa. Zazu Lamaran. Zazu Lamaran. To, kudu sun ce su adda 100,000. Gurmaɗa sun ce ina, wallahi sai an tashi. Su ma Gurmaɗa sun ce su adda 100,000. Jamus, wai kudu sun ce ina, ba wanga lokaci ba, wanga lokaci wai nasu ne, na Zazu ne. Su ma sun ce lokacinsu na Aisha shine da lokaci. To Allah ɗaya ya san mai lokaci, kuma Allah ɗaya ya san tsakanin Zazu da na Aisha mai buge wani, sai an yi an tashi. Wallahi damben nan baka iya cewa ga wanda zai buge, sai dai in an tashi. Amma dambe na baƙin dambe. Dambe ne baƙin dambe. Wannan dambe tsakanin na Aisha da Zazu sai an tashi. Ina gaida jama'ar Kogi. Jama'ar Kogi, muna biɗar ku Maraba. Muna biɗan mutanen Gwagwalada. Muna biɗan mutanen Kuji. Kai, duk area Abuja gaba ɗaya ina biɗar su wurin damben Zazu da na Aisha. Wanda ya buge yana da 100,000, wanda an ka buge yana da 80,000. Makaɗa na da 10,000 10,000, Auta na da 10,000, Mamuda na da 10,000. Dambe ne wanda za a yi tsakanin Zazu da na Aisha. Karka ce ga wanda zai kashe, a ƙarya ne, sai an tashi. Don haka Ubangiji Allah kawo su lafiya, kuma Ubangiji Allah tashe mu lafiya. Ubangiji Allah ba mu sa'ar da a ciki. Kuma masoyana na Najeriya, da mai sona da wanda bai sona, ina gaida kowa, ina gaida kowa. Don duniya in baka da maƙiya baka ma ci gaba, sai kana da maƙiya haka zama wata tsiya. In baka da maƙiya ba kowa hake ba, sai kana da maƙiya haka samun masoya. In baka da maƙiya baka samun masoya, kuma sai kana da masoya kaka samun maƙiya. In baka da masoya baka samun maƙiya. Don haka Ubangiji Allah ruha mana asiri, Allah kare mu, Ubangiji Allah tsare mu, Allah kada ya kunyata mu. Allah ka sa mu cika da duniya ga da imani. Allah ka sa mu cika da duniya ga lafiya lau, mu gama wannan sana'a lafiya lau, mu kare ta lafiya. Allah ruha mana asiri, Allah taimake mu, Allah kare mu. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Alhamdulillah.